Annoba da masifu, annoba da cututtuka da suke kasance tsakanin al'umma laifinmu ne. Ubangiji Subhanahu wataala yana jefa masifu tsakanin al'ummar duniya ne saboda yadda suka ɗauki barna da zalunci ba a bakin komai ba, kuma suke wa dokokin Allah da hukuncin sakaran tsaye. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood, daga nan gidan TV namu ne MD TV Hausa. A yau ne muka yi miki a shafin Instagram na shahararren jarumin nan kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood, Adam A Zango. Idan muka wallafa wani rubutu na mai girma ba da umarni a masana'antar Kannywood, Falalu Ɗorayi, ga bayanan kamar haka. Babiyar zamu zana mu fi bawa manyan laifuka muhimmanci, kama daga sharri, zalunci, fasikanci, izgilanci, kisan kai, shaye-shaye, zina, luwaɗi, namiji na neman namiji, maɗigo, mace na neman mace, da kowane irin nau'in laifi. Mu yi tsammani Allah zai bar mu haka? Tilas Allah ya kuma da masifu da zamu rasa yadda zamu yi da kanmu. Ga misali nan masu yawa kullum muna gani a doron duniya, kowace ƙasa da irin masifar da Allah yake tura musu. Kashe-kashe wanne ne bamu gani ba a ƙasashen mu? Babu mace, babu yaro, babu tsofaffi, in aka tashi zubar jini babu ko tausayi ko kaɗan. Azzaluman jagorori, kowace ƙasa da irin nata, talaka masu girman kai, cin zarafin fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma an zuba ido, wa iyazu billahi, Allah mun tuba. Uwar mu'minai na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mecece cutar annoba? Sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce cutar annoba wata cuta ce da Allah madaukakin sarki yake azabtar da bayinsa da ita idan barna ta yi yawa. Idan barna ta yi yawa aka ƙi bin dokokin Allah, Allah zai jefa musifu da cututtuka gare mu domin mu hankalta mu dawo hanya madaidaiciya. Kuma masifa irin wannan idan ta zo ba ta ware waɗanda suke jawo ta, haɗawa take da kowa. Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ce ku ji tsoron fitina idan fa ta zo ba ta shafi waɗanda suka jawo ta kawai ba. Dokar masifa idan ta faɗo cikin al'umma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummarsa idan annoba ta shafi gari, kada mutanen da suke cikin garin su fita, haka mutanen da ba sa cikin garin su kuma shiga. Domin haka mu natsu mu zama masu biya da umarnin Allah, mu kiyaye dukkan barna, mu zama masu tuba da neman yafiyar Ubangiji daga laifukan mu. Allah Ar-Rahman ne zai saukar da sauƙi a gare mu da afuwa. Allah ya shirye mu baki ɗaya, tsare mu daga wannan masifa, amin summa amin. Kai tsaye daga shafin mai girma Falalu Ɗorayi, wanda jarumi Adam A Zango kuma mawaƙi ya wallafa a shafin shi na Instagram a jiya.